Batun ababen hawa dai dangin su babura batu ne da a yanzu yake ɗaukan hankali sosai a nan jamhuriyar Nijar ta dalilai da dama, kama daga na farko yawan haɗurra ko amfani da babura da wasu ke yi don ayyukan ta'addanci ko ɓarayi masu sabcen wayoyin hannu ko jakar hannu ta mata, duk ana yin su ne bisa babura. Sai dai kuma duk da haka akasarin baburan da ake hawa ba su da cikakkun takardu, inda ma wasu ba su da takarda ko ɗaya. Lamarin da ya sanya ɗaukan mataki na ba sani ba sabo kan masu babura ko ma dai ababen hawa don ganin sun bi ka'ida. Alhaji Umaru ɗan madamin Damagaram da ke sharhi kan abubuwan da ke gudana a ƙasar ta Nijar cewa ya yi.
Abu ne wanda yake ya kamata al'umma ta kanta karatun ta nutsu, domin 'yan ta'adda suna saman manyan babura, wanda ba 'yan ta'adda suna saman manyan babura. Kenan ya kamata wanda ya san shi lalle mai ƙoƙarin ya ruwa kanshi asiri ne, tunda ba kwa halin hawan mota ba. Ya kamata jama'a su lura cewa yin takardu shi zai tsira da Nijar daga cikin wasu hatsari irin na 'yan ta'adda da kuma rashin bin doka.
Sai dai daga ɓangaren masu ababen hawa dangin babura ko a daidaita sahu da sauransu, ta bakin Sale Musa, shugaban ƙungiyar masu babura na a daidaita sahu ta ƙasa baki ɗaya, yana ganin tsadar kuɗaɗen yin takardun na daga cikin illoli na rashin yin su.
Fi sabilillah, takardun sun mutane tsada. Diba da yanayin da ake mutane wani da kyar zaka samu jikka 10 gare shi. Surtu aiki da ga ake na lokaci ta hukuma ta sani. Ba wai ita shi awu kaɗai ba, har shi harkar sunu loga, harkar patent, harkar takardu gaba ɗaya an general. Yau in aka ce yau ta an yi patent wani da kenzi mil tara misali jikka 6 ko kuma a wani farashi dai ƙasa da wata jikka 15 ɗin. Da mu kanmu za mu zo mu kama na a wayar da mutane kai, tunda in ka ɗauka wallahi tallahi ba a samun kashi 5 a cikin 100 a shekara na harka wannan abin shayi recruitment da ake na kuɗaɗe wanda gwamnati ke samu.
Sai dai kuma ga masu fafutuka a fannoni da dama na faɗakar da al'umma irin su Sumaila Ahmadu, wanda yake taka rawar a zo a gani wajen kiran al'umma zuwa ga son ƙasa da kishin ƙasa. Ya ce batun kama babura marasa takardu yana da kyau a yi mishi zama na kanshi don samun mafita.
Bangaren abin da ya shahi babur, yadda ake farautar mai shi a ƙasar nan, akwai lissafi wanda ba a yi ba. Daga cikin masu baburan nan, babur 10 in toro bakwai saye ne aka yi aka ba mutumin da yake hawan shi. Na biyu, duk wanda aka amshe ma babur a rana an karya shi, shine hannun jari na mai ƙaramin ƙarfi. To don haka maimakon a tilasa a ce za a huɗu jini a naman hwara, ya dace a ce an sake lissafi na binciken takardun babur nan.
Ga masana harkokin shari'a irin su Dr. Atto na Maiwa, baya ma ga matsalar tsaro da kare lafiyar masu ababen hawa irin babura, akwai kuma fannin yaƙi da cin hanci da yin takardun zai iya taimakawa.
La'akari da yadda cin hanci da rashawa ya zama wata annoba wadda ke hana ci gaban ƙasashe namu masu tasowa. In kowa ya yi takardar shi, babu dalilin ka je ka ba wani cin hanci domin ka ci gaba da rayuwa ta saba ma doka. Kenan ƙasa ta yi amfani da kai, kuma kai karan kanka ka kare ƙasarka ga annobar cin hanci da rashawa.
Tun dai wata sabuwar takarda da ake kyautata zaton ta fito ne daga ofishin hukumar kwastam ta ƙasa ta nunar cewa nan da 'yan kwanaki za a kuma rage kuɗaɗen awon babura domin baiwa dukkanin masu babura damar shiga cikin ƙa'ida, wanda ake ganin ta haka kowane babur ka iya samun cikakkar takarda da ke tabbatar da mamallakinsa. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.